Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Kamar yadda na yi post, ina ji wancan satin ne, nake cewa kamar yadda kamfanin MTN ya samu wannan glitch ɗin, haka su ma bankuna suke samun wannan glitches ɗin. Za ga suna samun wannan glitch, a ce wannan banki ya samu matsala, wannan banki ya samu matsala, wannan ya samu matsala. To, dalilin da yasa zan yi magana a kai, za ku ga abubuwa ne mabambanta. MTN, wannan kuma bankuna. To amma me dalilin da yasa na zan kawo, zan yi bidiyo akan wannan abin shine in jawo hankalin mutane akan illolin wasu abubuwa idan suka faru, akan idan glitch ya faru akan banki idan ka yi shi. Bari in baku wani misali shine, yanzu idan kuka ɗauki glitch ɗin da ya faru a MTN, abin da ake nufi da glitch shine idan yau misali abinka yana yi yanda ka tsara shi, ga yanda yake yi, sai ka ga gobe kuma ya canja, ya yi saɓanin yanda abin ya saba. A harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa, misali yanzu kana da wani system wanda gashi yanda kake yin abu kaza, gobe kuma sai ya koma ma wani kalar wani abin da baka saba gani ba ko kuma baka taɓa gani ba, sai wannan abin yin wannan matsalar sai ta jawo wata matsala wanda za a yi asarar dukiya ko wani abu. Wannan su ake nufi da glitch. To MTN da ya zo, glitch ɗin nan da ya zo ya fara a MTN, idan ka kula za ka ga an ce an cire wa kowa bashinsa. Duk wanda yake da bashi mai 5,000, 6,000 ƙasa, 1,500, za ka ga duka sun cire musu wannan bashin. Sai muka zo muka ce mutane wannan abin glitch ne. Mutane suka ce a wannan ai ƙarya muke yi, ba gaskiya muke ba. Ina ji da na idan ka duba post ɗina da na yi akai, za ka ga wasu har da zagi na, wani mai ma ruwata da waye, haka dai aka dinga yin maganganu akai. To mu kuma a koda yaushe abin da muka ɗauka shine mu wayarwa da mutane kai abin da akan abin da ba su sani ba. Mu shine amfanin mu kawai a cikin wannan abin da muke yi. Ba mu da matsala idan ka je ka yi ko kuma wani abu ya faru da kai, ba matsalar mu bace. Amma me mu hakkin mu shine mu gaya muku abin da muka sani ta hanyar ilimi. Dalilin da yasa na kawo na ce abin da yake faruwa a MTN haka yake faruwa a bankuna shine, yanzu idan ka ɗauki MTN, kowa ya ga glitch ɗin nan, wanda ma ba su gani ba sun gani, saboda me an sa irin a Twitter da sauran shafuka, kuma abu ya baza gari ko ina an ce ma glitch ɗin nan ya faru. Saboda me mutane za ka tarar wani zai zo zai saka kuɗi a waya, zai duba balance ɗin, ko kuma kana gama waya ka duba balance ɗinka, ba minus ba waye, irin wannan abu. To sai nake cewa kamar yadda yake faruwa a yanda ya faru a wannan telecom company na MTN, haka shi ma yake faruwa a bankuna. To shi glitch ɗin banki mutane kaɗan ne suke sani. Mutanen da suke sanin glitch ya faru a banki ba su da yawa, mutane kaɗan ne. Bari in baku wani misali guda ɗaya. Akwai lokutan da zaka ga yanzu kamar shekara ɗaya ko kuma shekara ɗaya da rabi haka da ya wuce, akwai wani banki, sunansa ne ba zan faɗa ba. Wallahi ko baka da ko kwandala a cikinsa, idan kai transfer, misali yanzu sai ka je ka saka miliyan 1, ka yi transfer zuwa wani bankin, zaka ga miliyan 1 ta fita, kuma ko da bankin ka zero ne. Wannan abin ya faru, wanda suke sauraro na sun sani abin nan ya faru. Akwai wanda ya faru kuma na MTN again, na wannan ɗin kamfanin su na banki da suka kirkira, irin fintech ɗin nan, kamar irin su Opay, MTN su ma sun kirkiri nasu. Shi ma a baya an zo an yi musu wannan, mutane suka zo suka dinga cirar kuɗin su da sauransu. To bambancin glitch ɗin irin su MTN da kuma glitch na banki shine, glitch na banki idan ya faru, idan ka zo ka ci, akwai implication a ciki, wani abin zai iya biyowa baya wanda zaka iya yin da na sani a kai. Wasu zaka ga ana amfani da bankunan su saboda mai ba su da ilimin su san ma me ya faru aka yi wannan glitch ɗin, kuma za a zo a ɗebi kuɗi, daga ƙarshe kai bankin ka shine zai faɗa a ciki. Akwai wanda kuma akwai wani glitch da ya faru na banki, zaka ga za a karɓi bankin ka, za a yi komai, transfer sai ta je sau biyu, sau uku akan account ɗaya. Ka tura misali miliyan 1, sai ka ganta ta koma miliyan 2. To glitches suna ta faruwa daban-daban a bankuna. To amma me mutane, shawarar da nake so na baku shine ku dinga kula wajen idan aka ce muku wannan ga glitch ya zo ya faru, ko kuma wasu ana amfani da su saboda mai rashin sanin da ba su yi ba. Sai kaga wani ya zo ya tura misali miliyan 50 akan bankin su ya cire, ya tura miliyan kaza ya cire, ya yi kaza ya cire. Daga ƙarshe kuma mai sai banki ya zo ya riƙe wannan bankin naka saboda mai wannan glitch ɗin da ya faru kuma an saka maka kuɗi. So akwai mutane da dama wanda na sani, kamar ma'aikatan gwamnati, zaka tarar sun saka bankinsu a baya, glitch ɗin nan ya zo ya faru, wasu daga cikin ma'aikata ma suka zo suka yi, sai ya zama na kan cewa bankin su na albashi da waye ya koma minus. Kaga kenan duk kuɗin da za a dinga sakawa kawai minus sai zama. Wasu daga cikin mu kuma zaka tarar da masu ilimi ne, idan ko da an saka musu kuɗi a banki, suna da hanyoyin da za su iya cire wannan kuɗin.
Su yi wata dabara su yi sauransu. Ba zan faɗi wani abin da na sani akai ba, ba wai ina koyar da mutane abin da zai sa su koyi yadda za su iya cire kuɗi ko kaza kaza ba ne. Amma me ina gaya muku matsalolin da yake faruwa idan kuka ci glitch na banki. Glitch na banki abu ne wanda zai ta bibiyar ka, ba wai kawai da ka ci shi kawai ka ci banza ba ne. To mutane, ku dinga kula da mutanen da za su zo su ce za su yi amfani da bankin ku wajen mu'amala. Ku dinga kula dai akan duk wani abu da kuka sani. Idan kaga kan cewa banki ya saka maka kuɗi akan bankin ka, ka je kai reporting, ka ce gashi abu kaza ya faru. In ba haka ba, idan kai amfani da son zuciyarka, kai amfani da kuɗi, to komai zai iya faruwa. Akwai wani lokaci da aka yi abin pay attitude, ba na mantawa, around 2011, a ba 2011 ba, 2021, aka zo aka yi pay attitude da wani banki, aka yi linking ɗinsa. Idan ka tura kuɗi sau ɗaya, sai ya je sau biyu a can. In ka tura sau biyu, sai ya je, gashi nan dai ya ta ƙaruwa. Mutane suka dinga yin abubuwa. To amma me shi wannan na banki, zaka tarar mutanen da suke sani kaɗan ne. Akwai groups da zaka tarar su kawai amfanin su su dinga faɗan irin glitch ɗin nan ya faru a kaza, ya faru a kaza, kawai sai ga mutane sun je suna yi. To amma me mutane ba sa sani. To idan ka ga wani abu wanda baka saba gani akan bankin ka ba, ko kaga wani ya saka kuɗin da baka saba gani ba, to ka tambaya menene wannan kuɗin. Ba wai kawai da kaga kuɗi kawai ka je ka cire ko ka yi wani abu ba. Glitch yana faruwa. Wani ma wani lokacin zaka ga kana zaune sai ka ga banki ya sa ma kuɗi, kuma error ce, ba wai suna sane suka saka ma kuɗi ba. Idan ka ga kuɗi, ka je ka yi reporting. Idan ba za ka iya reporting ba, ka bar su, da kansu za su ɗauke kuɗin su. Amma in kai bi son zuciyarka, za ka zo ka yi da na sani. So mutane, ku dinga kula da akwai bambanci da irin wancan glitch ɗin da ya faru na kamfanin MTN da kuma na banki. Da ka ga na banki, in ka zo ka ce za ka ci, to ka san me ka ciyo. Ku dai dinga kula. Wannan shine ilimin da nake so na sanar da ku. Kuma glitch ɗin nan yana faruwa kusan duk shekara. Zaka tarar in wannan bankin bai yi ba, wannan bankin zai yi. Abin da yasa ba zan faɗi sunayen bankuna ba, saboda me zai zama kamar ka tona banki asiri kan cewa ya samu matsala ko wani abu haka. To amma zaka tarar da su kusan ko da yaushe wayannan bankunan suna samun duk wayannan abubuwa. Idan kana da ma'aikacin banki ka tambaye shi, zai gaya ma wannan abin. In kana da wanda yake mu'amala da wasu wanda suke kusa da ma'aikatan banki, duk za su gaya ma wannan abu. So mutane, ku dinga kula da glitch da aka ce muku ga na banki ya faru. Za ku ɗebi kuɗi, za ku samu kuɗi, amma me daga ƙarshe za ku zo ku yi da kun sani. Shine wannan ita ce shawara dan baku. Ina fatan za ku yi sharing, wanda ba su sani ba su ma su sani, ko da abu ya faru mutane su kiyaye. Nagode, nagode, nagode.